Wato Ɗanja, ni na zaci ka zo ne ka taya ni murna akan wannan mukami da za a bani, amma kuma abin mamaki sai na ji kuma wani bayani. Amma ko dai ne ban fahimce ka ba, Ɗanja.
Wato abin da ya faru, ji ne an tabbatar da an maka kwamishina ba a rantsar ba. So ainihin mu mutane masu ainihin ɗalibta, bi ma'ana masu ainihin da koyar da addini, muna yaƙi da baɗala. Sai muke ganin ainihin ita wannan mu'assasa taka da kake assasawa kana ainihin taimakon al'umma, so ka tsaya a kanta ya fi ka je ka shiga cikin wannan harka ta gwamnati. Kwamishinan wasanni, ya subhanallah, a ce kwamishinan wasanni, wasa da za ka gaya ma ainihin Allah ranar gobe kiyama ka ce kana ainihin shugabantar wasa, bayan Ubangiji subhanahu ya ta'ala ya faɗa cewa wa ma khalaqatil jinni wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutum da aljan ba sai dan ainihin su mai bauta. Yau sai gashi saboda baɗalanci wai har wani kwamishina za a yi maka na wasanni. Ya subhanallah, kana taimakon al'umma, kana taimakon marayu da gajiyayyu da waɗanda ba su da shi. So ka tsaya, ba komai a cikin ainihin harkar gwamnati sai ainihin haramin.
Masha Allah.
Su haramin. Kai ƙoƙari ka raba kanka da iyalinka da ainihin haramin. Bi ma'ana an fata an gane ko? So kaga ni abin da nake gani, ka yi ƙoƙari kada ka ainihin an san wannan abu, ka bar musu abinsu. Bi ma'ana ina fata an gane, saboda haramci.
To, alhamdulillah, Ɗanja, na ji daɗin wannan bayani da kai kuma.
Ustad.
Ai, to, afuwa, to ai ina maka kallon ɗan uwana ne ni.
Eh. Idan Allah ya baka muƙami, sai ka kai yanzu ba.
To, Ustaz Danja.
Na'am.
Na ji daɗin wannan bayani da kai.
Masha
Allah ya saka maka da alkhairi. Amma sai dai kaman kayi ma abin gurguwar fahimta. Idan aka ce kwamishina na wasanni, ba wai wasa ne da ka sani irin wasa ba, a'a. Tsalle-tsalle ne da guje-guje da motsa jiki wanda yake kuma addini ya yarda da su ai a motsa jiki. In ba motsa jikin ai lafiya ba za ta inganta ba. Dan ku malamai ku karantar da mu, ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa ayi kokuwa, yakan sa ayi tsere, ayi hawan doki ne ko da makamantansu. Ko ba a yi lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam?
Lala, lala, lala. Kar kai ainihin gyara kai ma abin kwaskwarima irin naku na yan boko.
Na'am.
Kar kai mishi kwaskwarima, wasa. Ina fata an gane ainihin lafazin. Bi ma'ana shugabannin wasanni, wasa, ba a ce shugaban motsa jiki ba. Ina fatan
To ai motsa jiki yana cikin wasa.
Ai kwaskwarima la.
Yanzu dai baka son a shi wannan magana.
Ina fata an fahimci abin da ikilasi, kar a kalle ni ainihin baibai.
To Danja, na gode da wannan shawara.
Eh, babu komai a cikin ainihin harkar gwamnati sai haramci. Ina fata an gane.
Na'am.
Bi ma'ana da za ka yarda ka ɗau shawara ta a ainihin masani ni Ustaz Anja, sai ka ainihin kawo takardunka a can ainihin inda nake koyarwa da karatu, bi ma'ana sai in sa a baka aiki ka rinka koyarwa.
Na'am. A islamiyan ka?
Akwai abokanai ainihin ɗalibai, abokanan ɗalibta na da ɗalibai na da suke zuwa suna ɗaukar karatun fikihu.
To ya zan yi da marayun da nake taimaka ma kuma?
Duk ba zai hana ka ba, duk ba zai hana ka ba. Ina fata an fahimta.
Danja, a matsayinka na ɗan uwana, na gode da wannan Zan kuma yi tunani a kai.
To, shi To masha Allah, to masha Allah, to masha Allah, masha Allah.
Allah ya Na gode.
Ah, madalla.
Ma yi magana.
To shikenan.
Eh, insha Allah. Zan yi nazari a kai.
To masha, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Na'am.
To Danja, Allah na tuba. Wannan abu dai ina kyauta zaton al'umma da dama za su amfana da shi, amma ka ce in bar wannan. To za mu gama Allah, Allah ya mana zaɓi, don zaɓin Allah shine namu ba na mutum ba. San wannan aiki da gwamnati ta bani kwata-kwata, to ne mamaki shekara ɗaya kenan Ɗanja, ko ka zo ofis, ka zo ofis sai dai yau, yau da ma ban san menene, ban san ma menene Allah, ban ma san me ya kawo ka ofis ba.
Wata kan ainihin Abin da nake so ainihin ka gane a koda yaushe. Kamar yadda na gaya maka, mu wato duka ainihin ita gwamnati tunda ba ta cikin maudu'i na turba na shari'a, shi sa sai muke dan baya baya da ita.
Ita gwamnatin ko? To, shi yasa shekara ɗaya kenan baka zo ma kaga sabon ofis ba.
To, alal haƙiƙa yanzu ainihin 'yan uwa waɗanda ake ɗan karkashewa a hanya, a kashe a jeji, a kashe a gida, a zo a kwankwasa maka ƙofa a buɗe, amma gwamnati tana kallo ta ƙi wani abu.
To, duk laifin gwamnati ne? A baka ganin duk wannan sojoji da ake aikawa ga babban malami da na ga ya shiga daji yana musu wa'azi, ba nasara ba ne?
Ai kaji ko kaji irin ainihin abin da nake gama ka shiga cikin ainihin gwamnati har sun sai ka fara canza lafuza.
A'a, to yanzu dai ba abin da dama in baka zo ba ina da niyyar zuwa.
To. Na'am.
Dan wallahi kana rena tun da na koma samun ofis. Dan jayan da muke da kai kowa ya san mu tare da kai, in aka ga Salinga za a ga dan ja, aka ga dan ja za a ga Salinga.
Na'am.
To amma ka ɗauke kafa shekara ɗaya cir, sai yau kawai na ga kamar walƙiya sai ga ka. To dama ko baka zo ba ina da niyyar in na tashi ofis zan zo da kaina. Kaga gashi. Makulli ne wannan, riƙe.
Na'am, bismillah.
Kaga wancan?
Na'am.
To, sayara kuke ce mata da Larabci ko? Ɗazu ɗazun nan aka zo da ita, yanzu ma ina jin mai wanki zaka ga zo zai wanke, ina so sai an wanke ta tar sannan kawai sai in kawo maka har gida.
Ban fahimci ainihin bayaninka ba.
Da ja kenan.
Na'am.
Mota ce na sa aka kawo. To kana cikin wanda za a ba mutum insha Allah.
Idan na fahimce ka, ainihin wato ita ainihin sayyara, bi ma'ana tawa ce?
Na'am. Insha Allah wanda A'a, ana saya eh to.
Ana sayyara? Ni ana sayyara.
Eh, ana sayyara.
Bi Ainihin ana sayyara. To, masha Allah.
To a ba masha Allah ba Kuma abu biyu ne dama zai kawo ni.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. To.
A insha Allah rabbi zan ajiye aikin.
Ya subhanallah, kamar ya?
Yanzu ma ɗin nan sai da kai mun nasiha kace aikin gwamnati ba aiki ba ne in barta.
Wato ainihin akwai ainihin rashin fahimta.
To.
Bi ma'ana da na tsaya na ɗan yi research, wato ainihin Ne bincike a ainihin mu ta ɗalibta.
Kai bincike.
Sai na gano a cikin kowace harka akwai wani yaro nan da yake ainihin waƙoƙi, mukan ɗan saurara saboda mu ɗan samu na raddi.
Wane kenan?
Wani kamar ana ce mishi something is ko abatuwa ne ko zango ko yana ɗan waƙoƙi haka.
Na'am na'am.
So ba na riƙe sunayensu.
Eh, amma dai kakan ji waƙa.
Nakan ɗan ji saboda Saboda ainihin misalai, saboda in baka ji ba ya za ka yi misali.
Amma dai ba a riƙe sunan.
Sai na ji na ainihin wani baiti na ai kowane harka a cikinta akwai da'a, akwai shirka, za a iya ainihin shigo da komai, shubha za ta iya shigowa. So ainihin daga shekara ɗaya zuwa abin da ya kawo ni ofis ɗin, ai in zo in gaya maka cewar na fahimci ɓangaren ka, kai har yanzu ba ka daga cikin wa'incan mummunayen halaye. Shekara ɗaya babu wani labari mara daɗi sai mai daɗi. Shine muka zo mu ƙara maka ƙwarin gwiwa, sai kuma ga ainihin tukuici na ainihin sayyara.
Yanzu dai in bar aikin?
Ah, no.
Ko ce haramun ne.
No. No. Ah, ما في مشكلة.
Babu.
ما في مشكلة، ما في مشكلة.
To shikenan. To Muhammadu, idan ka gama wanke motar da Allah, shi wannan bawa Allah sai ka ba zai zo ya ɗauki motar.
ما في مشكلة. Wato Malam Muhammadu, ainihin ban warke motan za mu je mu dan ainihin cuɗa ta da kanmu.
A haba haba, da Allah ya riga ya fara. A da Allah ka bari ya riga ya fara.
ما في مشكلة، ما في مشكلة. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا.
Ka dai bari ya gama. Mu koma office.
جزاكم الله خيرا.
A dan jakar, a mu koma, in ya gama sai ka zo ka ɗauki motar.
A ainihin honorable, malam honorable, ka yi haƙuri, ba sai mun koma ba, zan je saboda akwai ainihin da'awa da za mu dan fita, sai a fara da ita.
Eh to, amma dai ka bari ya gama wanke motar. Ni zan barka, zan koma.
To.
Yauwa.
To, shikenan. Ya subhanallah, ya subhanallah, ya subhanallah. Wato ainihin sayyara kai. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, ma fi mushkila. A Malam Muhammadu, bari in zo shiga motar nan kawai mu fice.